Taron sauraron ra'ayoyin jama'a akan matsalolin da ke hana 'ya'ya mata zarcewa zuwa ƙanana da manyan makarantun sakandare, wanda shirin inganta ilimin 'ya'ya mata da tallafa masu na jihar Zamfara ya shirya, na da manufar lalubo ƙalubalen da ke tattare da matsalar. Taron, wanda ya samu halartar muhimman masu ruwa da tsaki 200 da suka fito daga ƙananan hukumomin mulkin Gusau da Tsafe, ya dai bayar da muhimmiyar dama ga mahalarta taron na su tattauna akan matsalar da kuma lalubo mafita.
Masu ruwa da tsaki kuma sun aminta da cewa za su fuskanci wannan matsala domin su taimaka ma wannan shiri da kuma ita kanta gwamnatin jiha.
Gaskiya matsalolin rashin karatun iya mata ba ya alaƙa kawai da uwaye mata ba. Mu dai nan wurin mu aka aza musu talla, kullum tattara da yin aka ana aza kan mu. Amma gaskiya uwaye maza ma na da laifi. Dan wani wallahi yana da halin da zai kula da gida ne, amma bai yi.
Ya kamata a shawarar da zan ba, ya kamata a fara daga kan hakimi, mai anguwa, har zuwa dakaci. Duk gidan da yake da yara ya mace, lalle a fito da ita a kai ta makaranta.
Wasu daga cikin shugabannin shirin inganta ilimin 'ya'ya mata da tallafa masu da suka hada da daraktan yaɗa labarai na shirin, Bashir Kabir Ahmad, sun bayyana buƙatar da ke akwai na ƙara wayar da kan al'umma akan muhimmancin da ke akwai na ilmantar da 'ya mace a cikin al'umma, kasancewar ƙididdiga ta nuna jihar Zamfara na da kimanin yara miliyan 1 da ba sa zuwa makaranta.
Isar da al'umma cewa ga abin da ake buƙata a tabbatar ne an sa yara makaranta, kuma ba ƙudurin kowa bane, ƙudurin mu ne mu kanmu, ba wai wani kaso mu sa 'ya'yan mu makaranta ba. Wajibin mu ne, abin da ya kamata mu yi, saboda ilimin ya mace yana da matuƙar amfani.
Da suke tofa albarkacin bakin su, wakilan shugabannin ƙananan hukumomin mulkin Gusau da Tsafe da masu martaba sarakuna sun yaba ma shirin inganta ilimin 'ya'ya mata da tallafa masu bisa shirya taron, abinda suka bayyana cewa zai taka muhimmiyar rawa wajen rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a cikin jihar. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.